Rashin komawa ga Allah shi zai jefar da mutane a cikin irin wannan bala'i, 'yan uwa musulmi. Musamman ƙasar mu ta Nijar ta sha bamban da dukkanin ƙasashe malam. Gaskiya dole a faɗe ta, 'yan uwa musulmi. Kuna so ba kwa so, dole a faɗi gaskiya. Ƙasar mu ta Nijar ƙasa ce wanda take da 'yan adawa na ciki, tana da 'yan adawa na waje. Dole sai mun yi takatsantsan. Dole sai mun yi hattara, 'yan uwa musulmi. Dole ne mu haɗa kanmu, 'yan uwa musulmi. Ya kasance lamarinmu da shugabanni da talakawa tattaunawa ce, ɗan uwa musulmi. Ba ɓangare ɗaya ba zai ɗau mataki a hannunsa. Manzon Allah da kansa in ya niyyar ɗau mataki, Allah sai ya ce da shi ka shawarci sahabbai. Allah ce wa amruhum shura bainahum. Ka rinka shawartar sahabbai, kar ka ɗau mataki kai kaɗai a kanka. Idan aka zamana aka tattauna, za ga ɗiya mace za ta bayar da wata shawaran da in aka bi ta kuma za a samu halli ma. Za a samu halli, matsalolin duk su warware, ɗan uwa musulmi. Annabin da Allah subhanahu wa ta'ala yake mai wahayi, ga turban da Allah ya ɗora shi akan ta, ɗan uwa musulmi. Jami'an tsaronmu da sojojinmu, ‘yan uwa musulmi, da dukkanin ma'aikatan gwamnati, ku ya kamata ku siffantu da irin wannan siffofin kyawawa, ba don komai ba, don ku tallace mulkin ku, ɗan uwa musulmi. Saudiya, idan ka je Saudiya, wallahi a hajji, kaga jami'in tsaro, ko da ka sa hannu ka dake shi, ɗan uwa musulmi, sai dai ya nemi afuwa a gurinka. Dan shi yana da manufa wanda yake son ya tallace ta ga duniya, ɗan uwa musulmi, ba dan baya iya mayar da martani ba. Dan mutane su ɗau wannan siffar ta gari, su je duniya su tallace ta, duk wanda zai zage Saudiya ko ya taɓa jami'an Saudiya, za su ƙaryata shi, ce mun je mu ganau ne, jiyau ne, mun je mun ga farar mu'amala kyakkyawa game da waɗannan mutane. To namu, ku ya kamata ku siffantu da irin wannan siffofin don ku tallace mulkin ku, ɗan uwa musulmi, don yayi kyau. Kadda ayyukanmu da ayyukanku na yau da gobe su ɓata sunan wannan mulkin. Dole, ɗan uwa musulmi, hattara a cikin lamuranmu na yau da gobe. Mu gyara alaƙar mu game da Allah, dan kyan alaƙar talakawa ita za ta sa shugabanni su rinƙa mai adalci, su rinƙa samun nasara daga Allah na gudanar da adalci tsakanin talakawa. Dan alaƙar talaka da shugabanni kamar alaƙar kututturen icce da reshen icce. Tun Allah ya duniya, baka taɓa ganin itaciyar da kututturen bai kyau ba, reshe yayi kyau mana. Gyara alaƙar mu da Allah, ɗan uwa musulmi, shine kwanciyar hankalin mu, shine babban abin da zai ba mu cin nasara. Gyara alaƙar mu da Allah, abin da kuma zai sa shugabannin mu su tausaya mana, kuma su ma shugabanni su tausaya ma talakawa. Dan tausayin na ƙasa da kai shi zai sa Allah ya tausaya maka, na sama da kai ya tausaya maka, ya baka dubaru da tunani mai kyau a cikin tafiyar ka ta yau da gobe. Allah ya ce ga harshen manzansa, "Irhamu man fil ardi, yarhamkum man fis sama." Ku tausaya ma na ƙasa da ku, sai na sama da ku ya tausaya muku. Man la yarham, la yurham. Duk wanda baya tausayin na ƙasa da shi, to Allah ma baya tausaya masa, ɗan uwa musulmi. Wallahi idan Allah bai tausaya maka a cikin lamuranka, wallahi ba yanda za ɗan uwa musulmi ka kai labari, ba yanda za ka kai labari a cikin lamuranka. Ƙasar mu ta Nijar, ɗan uwa musulmi, 60 cikin 100 cikin gudunmawa, ɗan uwa musulmi, wanda ta samu musamman a wannan mulkin, addu'a ce ta musulmi. Addu'a ce ta musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya ce, "Ya Allah, duk mutumin da ya jibinci lamarin jama'a, idan bai tausaya musu ba, ya Allah, kadda ka tausaya a cikin lamarinsu har ya ɗimance." Malamai suka yi addu'a, addu'a ta karɓo, aka ga haske a ciki, balantana farin jikada ya ɗaga hannunsa ya wannan addu'ar. Don haka, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah cikin lamuranmu na yau da gobe. Lamuran, mu rinka hangan lamuran na yau da gobe da hanga ta musulunci, malam, wannan shine mafita. Ba abin da